Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari ne mai tada hankali, lamari ne wanda yake wato mai tada hankali, mai yamutsa zuciya ga dukkanin musulmi da ma wanda ba musulmin ba. Ran ɗan adam ya fi kowane abu tsada, kuma musulmi muminai su haɗu akan aikin alkhairi irin wannan, sannan kuma wannan musiba ta faru a kansu. Wannan abin baƙin ciki ne, abin wato tashin hankali ne da gaske. Don haka abu na farko, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa shahidan da wannan abu ya haɗa da su, kuma Allah Ubangiji ya bewa iyalansu da danginsu haƙuri, Allah kuma ya kiyaye gaba. Abu na biyu kuma kira ne ga shugaban a ƙasar mu ta Najeriya, mai girma Ahmad Bola Tinubu, tare da shi da gwamnan jihar Kaduna, wanda wannan nauyi ya fi rataya a kansu, da kuma duka jami'an tsaro, kan cewa lallai wato a tsaya a binciko menene musabbabiyar faruwar wannan abu. Idan har wannan abu zai ci gaba da faruwa, to musulunci da musulmi na cikin haɗari. Kuma duka wato ci gaba da lamari irin wannan barazana ne ga zaman lafiyar ƙasar nan, musulmanmu da waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka lallai muna kira ga a tsaya a yi bincike akan wannan lamari, a binciko a samu haƙiƙanin meye musabbabiyar faruwarsa, kuma a yi wa mutane bayani gamsasshe na yadda abin ya faru da kuma irin matakan da aka ɗauka na kada wannan abu ya sake faruwa nan gaba. Babu abin da yake mai haɗari irin wato a sami hatsaniya, a sami abin da ya shafi zubar da rai, zubar da jini na al'umma da sunan addini. Idan wato matsala ta faru ta irin wannan sigar, to tana da wuyar a shawo kanta. Don haka muna wannan kira da fatan cikin lokaci taƙaitacce a yi wa al'umma cikakken bayani wanda zai gamsar da al'umma, wanda zai nuna abin da ya sa wannan abu ya faru da kuma irin matakan da aka ɗauka na cewa haka ba za ta sake faruwa ba. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare al'ummarmu, ya tsare mutuncinmu, ya tsare rayuwarmu, ya tsare dukiyoyinmu, ya kare jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Kuma Allah ya jaddada rahama ga waɗanda muka rasa, kuma Allah ya ba wa iyalansu haƙurin juriya da wannan babban rashi da dukkanin al'umma baki ɗaya.